Allah sarki baiwa Allah, sai ta je cikin taron biki ko kuma taron suna ko kuma ana wani taro na kunya, kaga tana ta rankwashin kanta. Ita dai ba kwarkwata ba, ba kuma ƙazamiya ba ce, bare a ce kan ne yake wato datti har ya zamanto tana dukan kanta, tana sosan kanta. Ba komai ba ne, amosanin kai shine amosani wannan wanda kuke ta tambaya a kai. Wannan amosani bacin ya bar kai yakan sauko ido, bacin ya bar ido yakan sauko haƙora. Kaga mutum yana brush, bakin shi yana fitar da jini. Wannan asalin shine amosani. Baiwar Allah, idan an je za a mata tsifar kai, sai kaga kamar an yara ne suka yi wasan hoda a kanta. Kaga wani farin abu yana fita a kanta, dandruff. In dai kin san kina da wannan matsalar, ko yaranki suna da wannan matsalar, ko yaran kai suna da wannan matsalar na dandruff, na amosanin kai, to ga wani mai wanda kun sha tambaya na, "Malam, ka haɗa mana mai na abin da ya shafi amosanin kai." Gashinki yana kakkarewa, idan kika je kitso ko kina tsifa sai ki cika mataji da gashi, ko kuma gashin ya riƙa cin dibira-dibira. Ke ba tsohuwa ba, amma nan sai a nan ba gashi, nan ba gashi, nan ba gashi, kamar an yi wasan noma a kanki, an guguya nan, an guguya nan. Duk wanda ta tana da wannan matsala ta amosani ko dandruff ko ƙaiƙayin kai ko gashi ya riƙa karewa, ko ke ko yaranki, ga mai wanda muka samar wanda za ki riƙa yin kitso da shi, wanda za ki riƙa shafawa a kanki ko ba kitso za ki ba. In dai abin da ya shafi amosanin kai ne, dandruff na kai, ƙaiƙayin kai, gashi yana karewa, za ki mamaki cikin yardar Allah. Amma in ce miki yana ƙara yawan gashi ko kuma yana ƙara tsawon gashi, wannan ban faɗa ba. Na gaya miki cewa idan gashinki ya ciccire, zai toro miki da gashinki. Idan amosani ne kan yake ƙaiƙayi, zai daina ƙaiƙayin cikin yarda Allah. Idan dafara ne, dandruff ne, zai daina cikin yarda Allah. Idan gashinki yana kakkarewa, kika yi amfani da wannan man, zai daina cikin yarda Allah, cikin kuma ɗan kuɗi ƙalilan, ba wani mai yawa ba. Ki mallake shi gwangwani biyu ko uku ko huɗu, ki aje a gidanki, ke da zuriyarki, domin gyara martabar kanki da kuma lafiyar jikinki. Ga masu buƙata, kullum muna magana, sai ku biyo mu, za ku samu duk inda kuke insha Allah.